Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'an Ashabul Kahfi war Raqimi kanu min ayatina ajaba. Gaskiya abubuwan da yake faruwa game da mu, muna da matsala sosai, muna da matsala, muna da matsala. Yanzu fi sabilillahi, rikicin da ya faru tsakanin Injiniya Warure da Malam Rabiu Kaduna, me dalilin da za a kai shi Ƙibla FM a je a buɗe duniya tana jin ga wannan rikicin? Fi sabilillahi rasuli, yanzu an yi adalci? Yanzu fi sabilillahi wa rasulihi, kai jama'a ku sani fa, Malam Rabiu Kaduna da kuke gani fa masoyi ne na gaske, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, masoyi ne na gaske. Kuma ya za a tattara laifi gaba ɗaya ɗaura mai? Injiniya Warure annabi ne da ba zai ƙarya ba? Injiniya Warure annabi ne shi da ba zai yi ƙarya ba, ba zai son zuciya ba? Ya za a zo a tattaru a bawa mutum ɗaya laifi? Ina adalci? Kuma kowa ya saurari bayanin da Malam Rabiu Kaduna nan yayi. Ya za a zo a ringa magana 'yan Ashabul Kahfi, yanzu Injiniya Warure ya zama kaman annabi, ba zai yi ƙarya ba, ba zai son zuciya ba? To sai mu fito mu gaya muku asalin Injiniya Waruren. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da yake Ashabul Kahfi ƙarya yake yi, ba dan Allah yake yi ba. Wallahi tallahi ba dan Allah yake ba. Ni ya fito ni da shi mu rantse ba da manufa yake abin da yake Ashabul Kahfi ba. Billahi allazi sai na ɗora Qur'ani 12 kaina sannan in rantse. Ya wai ana shiru, ana so ba a so barakan ta kai girma, yau abu ya kai har Kibla FM. Injiniya Warure duk maganganu me yayi a Ashabul Kafin ba maganganu bane ke zuwa na karanta tarihi. Wace gudunmuwa ya taba ba da ₦50,000 ga ta nan ya ajiye a taimaki tafiyan Ashabul Kahfi? Me ya taɓa yi? Wa ya ajiyewa? Ya ana maganan gaskiya, mutane kuna so ku an taruwa ma Rabiu Kaduna ana mai sharri, ana mai ƙarya. Da ya bada 80,000, ai ya bada kuɗin ko? To a kuɗin ai nashi ne ya bayar. Ya za a zo a ringa wani magana na son rai, na wani zuciya? Yanzu Injiniya Warure duk maganganun da yake yi, ai ba wai dan Malam Rabiu Kaduna ya yi magana ba ne, ba dan ya yi magana ba ne na ya ba shi 80,000 ya sa fito ya wannan magana. Ai ainihin rikicin ɓoye ta shi Injiniya Warure, ai da Malam Sarki yake rikicin. Dalili ɗaya, ya taɓa fitowa ya yi maganganu kan cewa Ibrahim Sarki Yola ɗan akuya ne, ya ce Ganduje ɗan tinkiya, tinkiya yake bauta yake waye. Ai aka fitar da sanarwa da yawun Ashabul Kahfi, wannan maganar mun barranta kanmu da Injiniya Ibrahim Warure. Ai tun nan yake kullace, yake jin haushin wannan magana. Sannan magana ta biyu, kwanan nan takarda kowa ya ganta tana yawo, Malam Sarki ya fitar da sanarwar cewa Ashabul Kahfi ba su da ɗan takara. Wannan maganan ya sa injiniya ya fake da Malam Rabiu Kaduna yake wannan magana. Ya fitar da maganan cewa Malam Sarki ya fitar takarda cewa ba mu da ɗan takara. Don me? Saboda wannan jam'iyyar ta Injiniya Warure ne yake so ya amfani da mu 'yan Ashabul Kahfi, jam'iyyar ta ɗaukaka ya samu wani abu a ciki. Ai mun san wannan, mun taɓa fitowa mun yi magana ne. Ya zo yana yaudaran mu, mu 'yan Ashabul Kahfi, kusan mu duk sai a hankali. Sai ya zo yana yaudaran mu da daɗin baki, kujerar Malam Sarki inda yake zama, yaƙin Badar, yaƙin Badar kawai in ka cire annabi, yaƙin Badar ma bai kai ta amfani ba. Wannan yanzu ba guluwi ba ne, lillahi wa rasuli. Su Imamu Ali fa suna cikin yaƙin Badar ɗin. Ya zo mana da falsafan magana da wayo. Jama'a, an mana wayo, mun ɗauki Injiniya Warure kamar shi ne Malam Sarki. Yana amfani da mu a hikimance, yana so ya raba Malam Sarki al'umma. Wallahi yau in Malam Sarki ya ƙara wata 7, 8 misali, ba fata bo ya zubila, Allah ya tsare, Injiniya Warure na magana, na rantse da Allah Malam Sarki zai fito, zai hau kan tebul, zai yi magana ya ce ga yanda za a Injiniya Warure ya ƙaryata wannan magana. Kuma wallahi yan Ashabul Kahfi wasu sai sun bi shi. An shigo mu ta ƙarƙashin ƙasa ana yaƙan mu. Kuma me yasa shi Sadiq ɗin da yake karanta, ai inda sako aka bashi yanda yake karantawa Kibla FM, ai na ji shi yana dariya, yana shauƙi, yana murna ana cin mutuncin ɗan Ashabul Kahfi. Ma Rabiu Kaduna mun san cewa dole ba zai so ma Rabiu Kaduna ba, saboda su suka yi aka cire Musa Fali na Bauchi. Shi kuma Sadiq ɗin na hannun daman Alhaji Musa Fali Bauchi ne, ai mun sani.
Kullaci ne a ransa ya fito yake mai da biki, yake karanta saƙon yana jin daɗi. Me amfanin ya je ƙara maimaita wannan? In dan Allah ne, ai ya karanta saƙo ya je wa Malam Rabiu. Me yasa zai je Kibla FM kuma yana magana shi ɗan saƙo ne, yana maganan yana dariya? Kuma in injiniya masoyi ne na gaske, masoyi ne na Allah, in da gaske yana son tafiyan Malam Sarki, kaddara ma wai dan maganan Kaduna, dan maganan 80,000 ne. Yanzu mu a yanda muke son Malam Sarki, ba a mana abin da ya fi abin da aka mai miliyan 1000 ba. Wa ya fito ya ce ya daina taimakon Malam Sarki ko ya daina yin wani abu da zai taimaki tafiyan Ashabul Kahfi? A wannan nishan nuna min ma injiniya ba masoyi ba ne ai. Ni yanzu ta kai yan uwana na jini in na musu sallama ba sa amsawa bayan muƙabala, saboda ana gani na kafiri, ina tare da wanda ya zagi Annabi. Ya sa na ja baya ɗani ɗaya da maganar Malam Sarki. Ta kai abokanaye na in na kira su a waya ba sa ɗauka, su min ta su, "Malam, kai haƙuri, mun ga status ɗin wayanka ka ɗaura wanda ya zagi Annabi, don haka kai kana son mai zagin Annabi, kai ma ka zagi Annabi, ba mu ba kai." Tun abu na zafi zafin shi ma cikin satin da aka yi muƙabala.
Kibla FM.
Mu zo guri mu yi sallama ki amsa mana. Da yara sun gan mu, mu zo su riƙa tsokanan mu da manyan mutane, mun zama abun kunya, muna buya. Ana da an gama a ce an fito yawo gaba gadi, babu mai iya jijjiga mu. Ya sa mun ce mun daina taimakon Malam Sarki? Mun tunani mana jama'a. Ya sa mun ce mun daina taimakon Malam Sarki? Yanzu injiniya duk maganan da yake yi, idan kai fabarin ga muku ma, ni ba ma wani magana rufe-rufe. Injiniya duk wani tare duk abin da yan maja suke, wallahi tallahi ni ina zargin ma tare da shi ake yi. Me dalili? Ya fito ya zazzagi Baba Impossible, ya ce mai kwamishinan ɗan bori. Ya zo ya zagi Ganduje, duk malaman majan na ya zage su, kuma sai ya ce zai zo arewa, kuma ya zo arewa ko ƙwarzanin tayan mota shi kun taba ji an yi? Kuma billahi lazin la ilaha illa huwa, ko sahabi ne kai ka fito ka ce ka ji Annabi ya ce a goya Malam Sarki baya a wannan lokacin, sai an ci mutuncinka. Shi wa ya taba ganin an ƙwarzane shi? Shi injiniya Waruran. Sannan kuma zai faɗa wa duniya zai zo Kano, kuma ya zo Kano ya yi kwanaki shi ya tafiyan shi. Barista Hashim mun gani take masoyi ne na Allah, ba wani abu a ransa, ya ba kai shi gidan yari ba. Fu'adu Umar da ke masoyi ne na gaske, Isa Ali Pantami bai sa an kulle na tukɗi shi gaba ɗaya na Facebook na Najeriya ba. Shi injiniya wa ya taɓa ya kushin shi? Me aka taɓa yi mai? Ya za mu zo mu tattaru mu dinga ba ma Rabi'u laifi? Ma Rabi'u a Kaduna nan fa masallacin shi ya fi na Ashabul Kahfi na Malam Sarki girma. Limami ne shi, babban mutum, kuma yana da'awa. Kuma yanzu ko Kaduna aka je taron Ashabul Kahfi, masallacin shi dan dai mutum da bai wuce 500 ba, masallacin shi zai iya ɗauka. Ya muke so mu kori sahihai mu kama gaibu ne? An zo an sa Sharubu na Haɗeja cikin wannan maganan. Yana da almajiran da a yau Sharubu na yana iya haɗa adadin hasbunallahu cikin sati da ya kai miliyan 15. Yana iya sa a yi sauƙon Ƙur'ani sama da 1000. Wannan mutumin shi ake so a koran mana Ashabul Kahfi? Sahihan mutane, sahihan mutane na Allah, sai a ringa koran na kirki. Mutane an muku siyasa, an yaudare ku, an muku wayo, an saye ku da nuna soyayyar Malam Sarki. Injiniya ya fito ya faɗi ₦10,000 da ya taɓa bayarwa ta tallafi tafiyar Malam Sarki. Kwana-kwanan nan ku ji lissafin zamansa na ƙarshe, ku bi karatun zaman injiniya na wajen ƙarshe, cewa asali ma 'yan faira su ne asalin 'yan Ashabul Kahfi. Siyasa yake muku, yana siyasar falsafar magana, yana sayan zukatan mutane da daɗin bakin nuna son Malam Abdul Jabbar. Duk wannan abin da ake fa, injiniya ya zo Kano ya kusan so 10 aƙalla. Malam Sarki yana kurmawa. Kowane ɗan Ashabul Kahfi burin shau in ya zo Kano, ina ma zai samu dama ya je gana da Malam Sarki. So nawa ya zo Kano ya kwana a hotel ya koma bai je da Malam Jabbar din yake ba? A fiska da fiska Malam Jabbar yanzu bai san waye injiniya Warura ba. Masoyin Allah ne zai je Kano yanzu, kamar shi yana da daman da koyaushe ya zo Kano zai je ga Malam Sarki. Bai je fa ya ga Malam Sarki ba fa. Haba jama'a, ga wanda suke wa Ashabul Kahfi aiki, sai a zo a bijiro faɗa don wata manufa. Yanzu shi in adalci za a yi, Fu'adu Umar, ina adalci ka zo ka goyi kwata-kwata bayan injiniya 100% ka ƙyale ma Rabiu? Shi aka ce ma Rabiu ba zai taɓa yin gaskiya ba, ko injiniyan ba zai taɓa yin ƙarya ba? Ya za a zo a ringa mai da wannan abun haka ne? Mu mun sani dama Wannan ai tun da dama ni na sani, tun da kaga Alhaji Musa Fali Bauchi ya haɗa kai da shi da Injiniya Warure suke duk abubuwa tare, wallahi na san sai an zo wannan matakin. Malam Sharubu na kaɗai cikin sati ɗaya zai iya haɗa saukan Ƙur'ani 6,000 almajiransa, yara ƙanana jahilai wanda ubansu ma ba zai iya karanta izu 5 a Ƙur'ani mai kyau ba, su suke zagin wannan mutumin. Man Rabiu Kaduna babban mutum ne kuma kowa ya sani mai kuɗi ne kuma da ake wannan maganar. In ana ganin wani maganar 80,000 ne ta sa wannan abu ya fi ƙarfi, wallahi injiniya ƙarya yake yi, bai iya ba da 80,000 so 80,000, ƙarya yake, wallahi ƙarya ne. Kuma tun da yake wani abin injiniya, a gaya min ɗan Ashabul Kahfi ɗaya da ya taɓa zuwa Kalaba ya ga injiniya, babu tabbacin ma a Kalaba yake. Bai taɓa yadda duk ɗan Ashabul Kafin zai je Kalaba baya yadda a je inda yake. Wani ɗan Ashabul Kahfi ya fito ya ce ya taɓa zuwa Kalaba inda Injiniya Waru da yake, ƙarya ne, ba a Kalaba yake ba. A ina yake? Fito ya ga mutane gaskiya. Yan Ashabul Kahfi mun ruɗe, muna so mu fitar da na kirki a cikinmu, muna ta zagin bayin Allah sahihai. In Ashabul Kahfi wanda do hataman duniya kowannen su yana iya zuwa da mutum sama da 1,000, su zo su hau mota a sha wannan uwar ranar da su, a yi gumurzu da su, kuna zanne sai ku zo ku ringa neman wulaƙanta su, su ji haushi su bar Ashabul Kahfi. In kana takaman kana Malam Sarki addu'a, addu'an da Sharubu na kaɗai misali zai iya sa a yi, yana iya sa a yi addu'an da kai sai ka shekara baka yi Malam Sarki ita ba, bai da amfani yanzu wannan. Yanzu su ma Rabi'un da ake wani maganan sun je Abuja, wallahi ma Rabi'u ya fi injiniya wallahi tallahi sanin manya a ƙasan nan. Wai har da barazanan zai mai kabari so miliyan 1000, wallahi bai da wannan kuɗin. Wallahi yau injiniya ya fito ni da shi live a gamu, ya zo ya rantse da Qur'ani, dan Allah, dan annabin Allah, dan Malam Sarki yake yin abin da yake. Na rantse da Allah zan ɗaura Qur'ani ya rantse ƙarya yake yi. Wallahi tare yake da 'yan maja. 'Yan Ashabul Kahfi an muku wayo. Malam Sarki ba zai yaƙu ba ta cikin gida, ya fi ƙarfi, ba zai yaƙu ta waje ba. Aka zo aka sa mutum yana muku wayo, yana muku siyasa, yana sayan ku, yana muku daɗin baki. To tun yadda kuke ganin man Rabiu ba komi ba, banzan bazara ne, zai tafi a hankali zai baje Malam Sarkin. Wallahi tallahi Malam Sarkin yayi magana, wasu ana Ashabul Kahfi su ce wallahi magana injiniya tafi ingantuwa, tafi tabbatuwa. In yana son Malam Sarki dan wannan motsin sai ce ya bar dafa Malam Sarki, ba dan maganan Man Rabiu Kaduna da yin maganar shi ya kusan sati ɗaya da wani abu, me yasa bai fito ya bada amsa ba? Sai da takarda ta fita da yawun Malam Sarki ba mu da ɗan takara, shi yasa ya fito wannan magana. Haushin wannan maganan yasa ya fito wannan magana. Ƙarya yake injiniya Waruran. Ya za a zo ana maganan gaskiya mutane ku ruɗe? Lillahi wa rasuli, fi sabilillahi wa rasuli, jama'ar annabi ku ruɗe. Yan Ashabul Kahfi ana tafiya yanzu me fa'idan a ɗauki Kibla FM a tafi a gaya wa duniya yan Ashabul Kahfi ana faɗa?
Kibla FM.
Me amfanin sa yanzu wannan? Gaskiyar magana ina so mu sa wa kanmu nutsuwa da lura. Injiniya fa ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne. Zai iya son rai don zuciya gare shi kaman kowa, zai iya son rai, zai iya ƙarya, kuma zai iya yaudara, duk zai iya wannan. To ya kamata mu wa kanmu faɗa mu nutsu. In mutum ba zai ce ba zai faɗi gaskiya kan magana ba, ya ringa yin shiru.
Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. A kan wannan site akwai shirye-shirye mu na jiya, shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, ko kuma nambobin mu a kan wannan site da ake ya ɗauka a kira in kana da wani magana ka zo ka faɗi. Kun ji magana wannan bawan Allah. Wato ya yi maganganu da dama, kuma kamar yadda aka ji wancan ɓangare ya yana da important tun da wanga kuma ya shigo to Qibla FM shi kuma a ji. Cikin maganganu ya ce wai Malam Ibrahim Warure ya shigo cikin sha'anin kungiyarsu na Ashabul Kahf domin ya politicize abin nan, Ya kawo batun siyasa, ya wato ya use karfinsu da yawansu cikin hanyar siyasan nan. Wai ra'ayin shi ne shi ya kawo wannan abin. Da ya zo da wannan abin kuma, Sheikh Abdul Jabbar ya reject, ya ce wato makarantar shi ba makarantar siyasa ba ne, ba su ba wani, ba su zaɓe wani dan takara ba. Yake cewa wai wannan abin ya yi ma Malam Warure zafi, ya zo ya yi wasu magaganu. Wani magaganu ya zo yi right after wannan, ban sani ba, ni dai ba mu sani ba. Shin Rabiu kuma wanda ke Kaduna da shi da Warure, wa ya yi magana farko? Domin abin da muka ji, mun ji wani magaganu, shi wanda ke Kaduna ya faffada wasu kalmomi masu zafi game da shi Malam Warure. Shi sa gabanin wannan maganan shi Malam Kaduna nan, Malam Warure ya riga ya shi wani magana mai zafi ne ya rama kudiya. Abin da ya sa nike wannan tambaya, cikin maganan da muka ji a bakin Rabiu, Rabiu ya ce wai Malam Lamin Jos ya fada wani magana, ya ce kaza kaza a Kibla FM. To wannan maganan nan shi ne yake gan kaman wato bai fada gaskiya ba. Amma da shi Rabiu zai yi magana, sai ya shigo da sunan wato Malam Ibrahim Warure cikin magana. To nan muka base kamar inda haka nan ne shi Rabiu ya jawo Warure ya sa shi cikin, injiniya wato Warure ya sa shi ciki, sai dai zama na ko wani maganan da yake ya yi da ba mu ji ba. To nan tun da shi ya inda factin nan Rabiu ya riga ya kawo sunan Malam Warure ciki, to ya zama ok kenan Malam Warure ya kare kanshi, shi kuma ya yi bayani, ya explain situation. To nan mun samu wani maganan da yake shi kuma Malam Warure ya bari wani mutumin da ya kiran shi Malam Sidiku ya karanta, wai na response kenan yi bayar. Ko da yake ni kaina ban ba ni tare da wannan anyan da Malam Warure ya bi ya ce wai a karanta response na. Ina feel as though wani tambayoyi, series of tambayoyi ne ake da su da ya kamata ya amsa tambayoyin nan kai saye. Shine the approach ne nake gan kamar ya fi kyau, domin in wani ya zo da sako maybe amma kai da kanka ka answer questions nan and it's yeah, clear wasu abubuwa da dama. Amma wasu sun ce kuma okay, ka yi audio ka saki wannan audio kuma mutum ka yi kana magana kai kadi, ba tambayan da yake ana pose maka. Wannan kuma cherry picking kenan. Sun ce kana avoid tambayoyin da yake suna da nauyi koko suna da muhimmanci. Sun ce kana avoid wannan, shi yasa ne kake audio kai kade ka ce ga audio ka. An yi wannan tunanin nan duka. Cikin maganan da shi wannan bawan Allah ya yi kuma, ya ce wai Engineer Ibrahim Warure yana da wani alliance ne tare da mutanen Maja, haka suke kiransu. Ni ban san da Maja, Maja, ban san da abin ya ma wani suka ce Majan na suna magana wasu mutanen da yake suna oppose Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wai yana nan tare da su, suna yaki tare. Ya accuse Malam Warure. Ban san da ya fito da wanga maganan ba, amma kila yana da nashi kuma wasu hujjoji ne, who knows. Amma ni haka wannan maganan cewa yana ya hada baki da mutane Maje na bai make sense to me, hankali bai ɗauka. Domin cikin maganan dan wanga ya ce wai Malam Warure, Ibrahim Warure, wai ya zage governor, ya zage kuma banda governor, ya zage kuma Baba Impossible, wai ya zage su. To wannan, to kaga wannan governor kuma da Baba Impossible, su kuma suna ta ɓangaren da ake kiran majan nan. Yasa inda suna kan wannan ɓangaren nan, she kaya ka ce kamar ya zage wannan elementin nan. Da an ce kaman ta kakar kana, ko da yake dai ana a play, amma wangan ga bai make sense. Tunda kai kana tare da su kuma ka zo kana zagin su, abin bai make sense. Ko da yake ka ce kaman an yayi wannan abin nan domin kada a yi samani, amma ba hujja kaman haka nan ne, bai make sense, hankali bai ɗauka. Ka kuma ce kaman wai yana provoke shi alkali Sarki Yola domin ya yanke hukunci kan Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wanda yake hukuncin da yake bai favor shi. Wai abubuwan da shi Malam Ibrahim Warure yake yi, wa abin da yake so ya push wannan mutum ya yi kenan. Mutumin nan wai yana aikin shi, shi ta ce ba adili ba, ta ce kaza, ta ce kaza, wai domin ya pushin shi ba da wani verdict da yake bai da positive. To shi kuma view shi kenan, maybe ya yi wani tunani, yana da wasu abin da yake ya shiga nushi, shi sa ya fada haka. Amma mu ba mu ga wannan abin nan ba. Eh, ba mu ga wannan abin nan ba. Amma duk wanga abubuwan duka yana da right ya question, yana da dama ya question wannan abin nan. Amma ni inda ni nike da abin nike da koko ni ba zan ce ina neman answer shine gabani mu kai wurin da wani zance ya zo ya ce siyasa, ya ce wai a sai takara an zaɓe a candidate Ashabul Kahf, Sheikh Abdul Jabbar ya zace kaman ba haka ba ne, shi bai son wannan abin nan. Wai wannan nan ra'ayin shi Ibrahim Warure, malamin nan ne, wai ra'ayin shi ne. Ta wannan nan duka, ban da any take kan wannan abin nan, ba ni cikin ƙungiyar nan, ba ni cikin waɗanda yake an select mu yi wannan abin. Independent minded, muna auna maganan nan ne left and right, black and white, za mu yi maganan nan. Yasa wanga tambayoyin duka da maganin da ya faɗi, kila yana da sources abin da ya sa ya faɗi haka nan. Isa it's there, amma mu ba mu ga wani indication based on wani evidence da ya nuna cewa kaman haka maganan yake ba. Yasa mu bar wannan questions nan duka da ya tambayan nan. Nan ga kuma wurin da ya ce ya team up mutane majan nan, akwai question mark wurin nan, domin ka ce yana ya zage wasu couple of people, su kuma suna wannan ɓangaren nan. Shi ga wanga gwada kaman ba su good terms. Wani ya ce kuma kamar yana yi ne domin kada ya samani, kai kuma kai wannan tunani kuma, no problem with that. Amma mu zo wani wurin da yake abin ya shige min duhu kafin mu zo mu yi wannan shirin ga, shi ne tambaya ɗaya kawai da ni na gan kaman ya kamata mu samu answer. Sauran nan duka ka kama akwai political undertones, ka gani ka duba nan here and there, akwai wani inside siyasan da ake yi tsakanin bangarori cikin tafiyan nan na ƙungiyar su na shi yasa wannan wuraren duka, in kana da evidence mun duba, amma dai mu ba mu da take kan wannan maganganun nan. Amma evidence na nan, fact da yake gashi nan karara, definitely mu entertain mu duba wannan wurin nan. Inda ya shige min duhu da ni kuma nike neman answer, akwai wani bawan Allah da yake tare da Malam Ibrahim Warure. Gaskiya na tambaye shi wannan tambayan ga, domin shi Injiniya Ibrahim Warure na so yi mishi tambayan nan kai sai direct, amma wai yana pass message ne wani shi wannan mutumin da ya mishi explain mishi abin da yake so ya faɗi. Ban gane menene ma'anan wannan strategy ba, da wasu suke cewa kaman wai gudu ne, in ji wasu, domin wai bai ya answer questions. Ni kuma I don't see it like that, ba haka nike kallon ba. Amma abin da nike gani na kamar yana da good mutum ka answer questions nan kai sai yana da kyau, ya clear a lot of wasu misconceptions da wani clarify issues da dama. Shi yasa yana da kyau.
Wai Malam Ibrahim Warure ya zo Kano, ya shigo Kano almost 10 times, kusan su 10 yana barin jiharin shi ya zo Kano. Wai ko su ɗaya bai taba zuwa ya visit Sheikh Dr. Abdul Jabbar kurkuku ba, ko su ɗaya. Wani kuma ke cewa kama wai abin da ke kawo shi Kano shine shanin siyasa da kuma ya zo ce a yi kudi-kudi, a kawo wani kuɗi, a yi kaza, a yi kaza. Suka ce wa abin da ke kawo shi kenan. Haka wani cikinsu da ke gami na hujjanka kan wannan abin nan. Shi mai shi ke ce mini, to in dai ba abin da ke kawo shi kenan ba, me yasa zai zo Kano almost 10 times bai je ya visit Sheikh Dr. Abdul Jabbar ko da su ɗaya ba? Gaskiya abin she ya ni ma na ce kamar wow, ya zo Kano da many times? Well, yes. Shi menene dalili abin da ya sa ko bai samu lokaci ko da su ɗaya ya je ya visit Sheikh Dr. Abdul Jabbar ba, ko da one time? Ke na gan kamar tambayar nan shi ya kamata a yi mishi tambayar nan, shi explain abin da ya sa. Ina da imani ya ba da explanation. Ina da imani. Shin explanation na ya hold ko bai hold wa, wannan kuma wani abu daban ne, a whole different thing ne da yake in ya faɗi shi mu analyze, mu kuma scale wannan abin da zai faɗi na mu decide ko mu conclude individually. Wani ya ce enough, wani kuma ya ce kaman bai da sufficient. Shi sa shi wannan tambayan ni kuma ya shige min duhu. Ban san aka abin yake ba. Ban san kamar ya zo Kano da many times kuma ya bai samu, bai spend time ya ja visit Sheikh Abdul Jabbar ba. Ni ban taba ji ba. Jiya jiyan nan da maganan yi nake muke ji ana turo na tambaya mu question mu, muka ce kamar shi za tambaya, shi za tambaya. Domin abin da ya sa ba nan rashin zuwan shi na ya buɗe, ko da yake kaka ce waɗanda suke masa mishi da iri wannan tambaya suna da wani niyya domin wani sabanin da ke tsakanin su, amma shi kuma nan ya bar wani ƙofa kenan, ya bar wani ƙofa. Shi yasa sai mun ji bayani, dalili, kwakwaran dalili, shi ya clear wannan ɓangaren nan. Shi yasa yana da kyau wurin na mu samu 'yan sanda, domin 1, 2, 3, 4, 5 r 10 times wai ka zo Kano kana organize a zauna ka kawo shawara, suke ga muna wai ka ce a kawo kuɗi nan, a yi kaza, a yi kaza, amma wai ka ki zuwa ka visit Sheikh Dr. Abdul Jabbar all those visiting now. Initially ni ma abin ya surprise na bet kaman hey, ya me ke hikiman me ke cikin rashin zuwan? Na yi tambayan. To wani bawa nan da ke tare da Injiniya Ibrahim Warure ya ce mini kamar Malam Warure ya gaya mishi kaman bai son ya tafi wurin suna zaune da shi da Sheikh Abdul Jabbar suna tattaunawa a record koko a ji sirrin tattaunawansu nan, domin maganganun sirri ne. Wai yana cikin dalilai abin da ya sa bai tafi wurin ba. Shi wanda ke tare da shi, mutumin shi, yana faɗi mini wannan abin da magana. Na ce mishi kaman wannan excuse reason ni wuri na bai make sense. In dai kai abin da kake faɗi wannan shine dalilin abin da ya baka, ni da gaskiya personally hankali na bai doki wannan reason gaba. Ya koro mini magana, ya explain min. Na ce mishi kaman wannan excuse ga in dai shine na koma a same shi a yi mishi tambayan shi ya explain, amma inda excuse ga ke ga bai da nauyi kuma ya kusa ce kuma invalid.
Wasu ɓangarorin nan wanda suke wato sassake mishi maganganu zafi-zafi ba su da hujja kan shi, kamar jiya yanda muka gaya, kamar ba wani hujja kamar ya sata kuɗi ko wani abu ne, a ba wannan evidence nan. Based on abin da yake ya faru muka yi magana, wanda yake a binciken mu ya nuna. In akwai wani abu daban ne da zai change wannan stand, fine, amma based on wannan evidences at that time jiyan nan da muka yi shirin, babu hujja cewa kamar Malam Ibrahim Warure ya ci kuɗi wani wuri ko ya doki wani kuɗi da yake wannan 80,000 naira ana batun shi, ya ce gashi nan fa wa saka account abin na tun da ba samu yi ba, ga kuɗi, ba batun wani sata kuɗi wurin nan sam. Amma rashin zuwa ya visit Sheikh Dr. Abdul Jabbar after ya tafi Kano, in ji su, almost 10 times yake zuwa kurkuku ya je visiting shi. Shi mutumin shi ke gaya mini wai dalili shi ne ya je wurin da su yi maganar sirri. To maganar sirrin nan an ji mutane na wurin sun ji maganganu, etc etc. Na ce mishi no, ni da gaskiya wannan explanation gaban karɓi ba, bai make many sense, bai reason da ni ba. Shi nake ga mishi kaman ziyaran da aka ce ya kamata da yayin nan, ni a fahimta na mutane na zancen ziyaran zuwa duba lafiyan shi, ba ziyaran zuwa ku zauna ku yi shawara na strategy ba. Wannan ba yi wa da ka zo ka zauna wurin nan, open visiting room inda yan sanda ke wurin da kuma guard, ko mu ce yan security guards da suke wannan kurkukun suna wurin nan, she ka zo kana magana strategy. Ba wanda ke yi wannan. Ba wanda yake kasan abin da kake ciki da kyau ka zo ka zauna kana yi wannan abin nan. Zaka zo ka tona strategy ku duka ka ba wato wasu mutanen da yake suna da anya a karɓi wannan information na su. Shi yasa ba irin wannan ziyara ake maganan nan ba. Ziyaran zuwa ka duba lafiyar shi ya yake, ka bashi wani moral support, the boost, you feel good, ga kanan gashi nan. Irin wannan ziyara ne a gani na al'umman nan suke tambayan nan. Shi yasa ya kamata shi Malam Ibrahim Warure ya duba wurin nan da yake ba bakin shi direct muka ji wannan bayanin nan ba, amma shi wanda ya gya muna mutumin shi ne suna nan. Shi yasa tun da ya yi wannan abin, shi ya gya muna menene dalilin nan, ya clear. An kulle mutane da yawan ga domin gaskiya sun doke shi kamar akwai wani abin da yake boyewa wurin nan, shi yasa yake zuwa ya visiting shi over 10 times da yake zuwa wato Kano nan. Kagan shi sa ya kamata ya clear wannan wurin nan, ya clear. In ba ka ba, gaskiya duk wanda yake ya speculate wani abu daban out of wannan refusal ya je visiting shi nan, kagan baka kama mai shi da laifi da yawa. That's just pure fact kenan fa. Shi sa akwai need ya duba wannan wato wurin ne ya answer wannan question nan, ya so a ji shi da kanshi yana answer irin wannan question nan. Mun so mu yi mishi tambayan nan, amma ban san da strategy da yake yi zuwa ba, amma kaman ya fi so wani bawan Allah na ya explain abin da yake min. Kuma wannan kuma wasu sun ce kaman ba maganan shi ba ne, ko da mai shi ya yi tuntube ba bakin kaka ji ba. Nan yana cikin abin da ya kamata wangan. Amma wanda wayannan mutanen kuma sun ce wai Sheikh Dr. Abdul Jabbar wai bai san shi da ido da ido ba. Wannan magana na bai mean too much, amma abin da ya sa nashi ne yake mean something. Kamar misali, duk wanda ka ce an zage an zalunce Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ba dole ba ne shi ya san ka ido da ido ba, ba dole ba ne. Maybe kana nisa, kamar yadda mu muke America ko kuma kuke Africa, Nigeria, Ghana da sauran, musamman da Nigeria kuke kusa da shi. Ba dole shi ya san kowa ido da ido ba. Wannan tunanin nan bai make sense.
Don na tuna Sheikh Lamin an yi irin wannan abin nan kan shi. Finally ya je su meet, su yi magana, amma dai kafin ya je meeting su yi magana nan duka, ka san dai tsakani da Allah dai yana gwargwado ya fahimtar da mutane abubuwa da dama. Yasa wannan wurin nan ba wani criteria ba ne sam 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 da ya kamata sai ka yi ya san ka da ido da ido za ka ya ka stand ka yi magana ka nuna cewa kamar zalunce shi ba necessary ba ne. Amma na Malam Ibrahim Warure, wai ka zo ara cikin Kano nan many many times, wai ka zo kana zaka zauna da mutanen Ashabul Kahfin nan, ka kawo shawara, ku yi kaza, a yi kaza, ku yi kaza, kana da ra'ayi, ka ce ka san wani, ka san wani, ka tashi kuma ka ci ka sha ka wuce, ba ka dokan koda minti 5, 10 ka je ka ziyarci Sheikh Dr. Abdul Jabbar daga kurkuku. Kaga nan sun doki zuwanka wurin nan suna gyawa kaman kana da wani ajanda ne da ke kawo ka, ba batun Sheikh Abdul Jabbar nan ba ne. Abin da suke faɗuwa kenan. Shi yasa nan kagan rashin zuwan shi wurin nan ya buɗe wannan dama a yi wannan speculation. Kuma rashin samun ensa wannan abin nan kuma ya kara sa wasu kuma suna kara speculate ka irin wannan abin nan. Yasa nan kun ga kaman wani abu ne da yake ya kamata ya handle, ya target abin nan, ya clear, ya so mutane su gane cewa kaman ga wato gaskiyar maganan nan. Amma until wannan lokacin nan ya bar kofofin da yake za shiga a question shi more. Mu ji wani magana kuma kadan. Mu ji wani magana kuma kadan cikin wannan audio na, sannan na minti 5 mu ji wani maganganu kuma da dan wannan ya faɗi. Sannan muka dawo mun zo mu buɗe phone lines nan, mu doki wani kira ɗaya ko biyu kuma mu ji abin da masu sauraro za su faɗi. Roll it on Qibla FM. Shi da wangadi da kaji muryan shi haka bai son batun wato Ibrahim Warure koko yana gan laifin shi. Amma ko da yake bai son batun shi, yana gan laifin shi, duk inda ya raise good question, kar ka fushi, ya kamata ka accept wannan tambayan nan in dai yana da meaningful, ya fahimtar da mutane wani abu. Kamar yanda ni tambayan rashin zuwa ya visit Sheikh Dr. Abdul Jabbar bayan ya shigo Kano over 10 times, gaskiya tambaya ne da yake ni kaina ya shige min duhu, ina son in ji dalilin shi me yasa. Ya help greatly ya ba, domin duk wanda ka tambaye ni jiya, cikin wasu mutane sun turo ma Qibla FM wani audio. Ah, kai ko Qibla FM kun zo kun ce wai bai sata ba, kun ce wai mutumin kirki ne, kun ce kaza ne, to kaza kaza, to ai kun ga me yasa bai zuwa, kun ce me yasa bai zo ya ziyarce shi ba da sauransu, ya zo Kano nan over 10 times bai te ba. Dan na ji wannan wurin na ka gani kuma suna accuse one side, amma wurin na gaskiya ni ma na hold, na ce hold on a minute, bai te wurin ba, ham wai ya je wurin nan over 10 times. Kai mu doke shi ma ko da su biyu ko uku ko huɗu ya tafi Kano, kuma ya zo da niyan zai zo gamu da mutane Ashabul Kahf, ya tattara su suka yi shawara, ya ci suka sha tare, ya tashi da mota ya kama an ya tafi, ya yi wannan abin nan da many times, she bai je ko da minti 10 ya ja visit Sheikh Dr. Abdul Jabbar daga kurkuku ba, ko so bi ko uku man. Wannan question nan ya arise, dole ne sai a yi wannan tambaya, shi kuma ya explain. Kuma duk wanda ya yi wannan tambayan kuma mai shin bai nuna kamar ya kishi ta wannan ɓangare na, bai nuna wannan. Shi yasa dan wanga kamar na ga muku na akwai wasu kalamomin shi kana gan kamar bai son batun Engineer Ibrahim Warure, bai son shi, kuma wasu maganganun da yake ya fafada evidence, hujjoji bai back maganar shi nan. Amma ta wurin wannan tambayan ga da yayin nan, wani abu ne da yake ya kamata yi ƙoƙari ya explain, ya so mu gane dalilin abin da yasa. Roll the clip mu ji wani kuma kaɗan, mu dawo mu buɗe phone lines.
Kuna ta zagin Malam Rabi'u, yanzu ina bin waje na ce mai wai da ya ji muryar Malam Rabi'u Kaduna, wai gwamma ya ji muryar shedan Yanzu fi sabilillahi wa rasuli, tun nan ba a ci galaban ku ba, 'yan Ashabul Kahfi. Kuna kusan ma wani sa'in ma mutum abin da yake ba. Yanzu tun nan ba a ci galaban ku ba. A ce wai dan Injiniya Warure yau za ka zo ka ce wa muƙaddami, wani ciyaman na jihar Kaduna gaba ɗaya, shugaban Ashabul Kahfi na Kaduna, yana ƙoƙari yana aiki, ka ce wai da ka ji muryan ɗan uwanka gwamma ka ji muryan shaiɗan. Yanzu lalacewan mata kai haka, dan ya saba da injiniyan, ba a saba da shi. Malam Sarki ne ko annabi ne shi?
Kibla FM.
Ai maganan gaskiya ta tashi, ya kamata mu dawo hankalinmu, mu zo mu yi maganan gaskiya, mu zo mu yi maganan gaskiya. Kuma tun da aka cire Alhaji Musa Fali, injiniya dama bai ji daɗin wannan cirewan ba. Siyasa ce yanzu aka zo aka haɗa ta a ƙara raba kan al'umma. Shi kenan, yanzu shi ya bar tafiya Ashabul Kahfi ya koma gefe. Ai kuma ko ku saurari bayaninsa da wayo zai koma. Duk mai son ya ji jawabinsa, in ji shi injiniyan, ya bar dai in ya fita wani gefe guda, ya bar cikin majamu'an Ashabul Kahfi, ya koma gefe guda ya riƙa sauraron maganganunsa. Ya zo ya raba wa Malam Sarki al'umma, ya zo ya kwashe wa Malam Sarki al'umma, ya karya ku da hikimar falsafan wayon magana. Shi ɗan Ashabul Kahfi da ya ji an zo an ce masa Malam Sarki, shikenan. Kuma ku yi nazarin maganganunsa. Injiniya tun saura wata ɗaya abu ya faru wanda za a mana illa Ashabul Kahfi yake sani, kuma zai fito ya faɗi haka, abin kuma ya ce zai faru, kuma abin ya faru. Akwai magana biyu a nan. Me yasa ya san cewa zai faru? Ɗaya kenan. Kuma da ya fito ya gaya mana zai faru, wani gudumowa ya bayar kar abin ya faru, kuma abin ya zo ya faru? Ya kamata mu yi nazari. Duk ɗan Ashabul Kahfi ɗan uwan junanmu ne. Injiniya Warure ya yi ƙoƙari inda ya kamata ya yi ƙoƙari, oho, wannan ra'ayinsa ne. Amma a tabbacin magana ya kamata mu dawo hankalinmu. Wallahi ƙarya yake. Wallahi wannan maganan, wallahi ba dan Malam Rabiu yake yin ta ba, wallahi da Malam Sarki yake wannan faɗa. Ba za ku gane magana ta ba yanzu. Na san dukkan kowa ran ya ji magana na ran shi zai ɓaci. Wallahi ba za ku gane da Malam Sarki yake faɗan nan ba sai gaba. Kuma za a zo fagen da sai an tauna yatsa a ce ina ma, ina ma, nan ne za a riƙa tuno maganganun da muka yi. Ba amfani daga fitar da sanarwar takarda. Malam tun da yawan nan maganan aka fitar da sanarwa, ai Malam Sarki sa aka fitar da wannan takardar cewa mun barranta da maganan cewa Ibrahim Sarki Yola dan akuya ne. Ya Ibrahim Yola muna gani yana mana adalci. Yau in ya ga dama sai ya ce bai da lafiya, zai zo waje neman lafiya. An ɗaga shari'ar Malam Sarki ya wata 3 sai ya dawo. Ko cikin azumin nan lauyoyin malam suka sa a ɗaga shari'a sai bayan sallah dan ta shi a zo a zanna. Mutum yana mana adalci, yau za a zo a ce mai dan akuya, a ce ba zai wannan ba. Kuma ku auna wata shawara ɗaya zan baku nan. Ku tuna maganan da injiniya ya yi cewa Sarki Yola ɗan akuya ne, ya rusa gidan shi yana sake gida. Kuma ku tuna maganganun cewa Ganduje tinkiya ne, Allah shi tinkiya, Allah waye. Mutane ya mai da mu ba mu san me yake ba, yana ƙara tunzura gwamnati, yana ƙara tunzura alƙali, yana ƙara ɓata musu rai don su fita su fusata. Yo, tunda ma dama mu an ma cika mana fayil, mu ba adalai ba ne, to tunda mun yi rashin adalci, bari mu yi rashin adalcin ma kawai. Amma Barista Hashim da ke masoyi ne na ƙwarai, ba ku ji me ba? Inji Ibrahim Sarki Yola, kar ka bari su rubta ka. Gwamnatin ta kusa karewa. Mai girma gwamna, ka nutsu ka duba, yaudaran ka ake yi. Ba shine magana ta soyayya. Amma shi wannan ya zo yana tunzura gwamnati, yana zagin su, su fusata su yanke hukunci. Kuma duk mai ganin Injiniya Ibrahim Waro wani mutum ne hamshakin mai kuɗi, mai dukiya, zai iya wa Rabiu kabari da kuɗi, ƙarya ne. Bai iya yin, wallahi tallahi, ko miliyan 1 ba zai iya fiddawa ce zai wani kabari da ita ba, bai da wannan kuɗin. Da Allah mutane mu san me muke, dan Allah mu ringa auna magana, ba wai da an zo an mana soyayya da daɗin baki da yaudara da wani hikimomin magana da waye mu zo mu wannan ba. Kun gani yanzu gashi ne, shine kwanaki na taɓa yin wata magana, na gaya wa mai sa 'yan Ashabul Kahfi su je Kibla FM, su je Kibla FM. Na taɓa gaya muku cewa shine Baya yin adalci. Yanzu kun ga rashin adalcin, ya ɗauki Sadiq Kaduna Bauchi saboda yaron Alhaji Musa Fali ne, na hannun damar shi, tare suke. Shi ɗin kuma mai ba da daman aje Kibla FM ɗin, shi ma Alhaji Musa Fali yake yi wa aiki. Kun gani, ba sa son ma Rabiu Kaduna. Kun ga rashin adalci, sun sayi Kibla FM, sun juya wa Fuad tunani, sun tura mai gani.
To, wasu sun juya mini tunani fa, wasu sun kawo mini fake information, sun juya mini tunani. Dan wa kagan ka getting shi wrong. Wrong. Ai yanzu nan abin da ka turo ga da muke bugawan ga wannan maganan ga. To shi kuma wannan mutanen da kake magana su, su wane ne? Ka zo ka faɗa sunansu. Kuma su suka ce mana sun juya mini tunani ko dai ya. Ah, kai kuma ka san kaman ba wanda zai juya min tunani. Ni na magana ne kan factin da ke gaba na fawo. In abu na gaba na yi magana kan shi. In kana da wanda ya fi shi ƙarfi, na sake in ce nakan nan shi ne. Ni process na duka kenan. Yasa kar ka damu, ba wanda ya juya min tunani. A'a, ba wanda ya juya min tunani. Shi yasa in kana da wani evidence ne mai ƙarfi, shi ka kawo. In ya fi ƙarfi ne, sha karɓi. In bai fi ƙarfi ba ne, shi a sake. Shi ne maganar nan duka. Waɗanda kuke sauraron mon Cable FM, suna na Fuad Umar. In kana da wani magana ɗaya biyu, kana son ka yi kira yanzu nan, to akwai dama ka yi kira, ka zo ka faɗi. Za mu doki wannan two or three calls, ba mu jimawa kan kiran nan. Domin dai wani analysis da yake muka yi a kaɗan, in ka fahimci wani abu cikin ka kuma mu duba mai ka fahimci, sannan mu kulle line. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum.
Wa salam.
Malam Fuad, muna lafiya.
Lafiya kalau.
Kuna magana da Abubakar Muhammad Aljabbari daga Agadas.
To, kana live on Cable FM, duniya na jinka.
Na'am, to mu dai abin da za mu ci a bisa ga wannan ce kuce da ake ta yi. Eh, na su Rabi'u Kaduna.
Na'am.
Kawai ba cece kuce bai kamata su yi, su fito a yi mubahala.
Mubahala, a yi mubahala.
Kai. Mutane sun gaji da wannan.
Danwa, batun mubahala ne kaman kaji wani audio da na yi da safen ga kenan. Don na ce a su yi mubahala. Da alama kaji.
Ai Malam Fu'adu, ni da ku ina ga kamar kusan dare da wata ne da an maganganun da kuke ina bibiya.
Masha Allah, haka nan ne. Na faɗi su zo su yi mubahala. Inda sun ta faɗi su faɗi.
Su da kansu su Rabi'u Kaduna. Su da kansu su Rabi'u Kaduna ina tare da su. Sun sani na san farin sani suka munna musu farin sani yadda suke mubahala su ɗauko Alkur'ani su ɗora suna nuna ma duniya cewa Maulana Amirul Wa'izina akan gaskiya yake, bai zagi manzo Allah ba. To in sun isa a wagga matsalan ma su fito su mubahala.
Shi mubahala shi ma musulunci ya yarda da haka nan. Gaskiya ne. Mun gode maka ɗanwa daga Niger. Kuna sauraron mun Cable FM, suna na Fuad Umar. Dan wa ya ji audio da na sake da safin nan. Na yi magana na ce duba wasu maganganu mun bezin shi kan abin da ke gabanmu na hujja. Wasu da ba mu da wato tabbas kan wannan ɓangarorin, to su yi mubahala kawai, domin wane ce shi da wani suka yi kaza, kai ba ka wurin. Wani shi da wani suka yi kaza, ba ka wurin. In ka zo ka ce cikin su ɗaya karya yake yin 100%, ka yi shakenci. Ta wannan ɓangarorin nan sai su yi mubahala. Eh, ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Mustapha. Sunana Yusuf Musa, ina kira daga Lokoja.
To, duniya na sauraron kan Cable FM.
To, Mustapha, an ce idan mai magana bai da hankali, mai saurare ba lallai ya zama haka ba.
Haka ne.
Amma da jin wannan voice din, kai ka san ba komai ciki sai kullaci, sai hassada, sai rashin jituwa kawai, amma ba adalci a cikin wannan magana tashi ko ɗaya.
Sannan zanen da yake faɗi wai injiniya bai je ya ga malam ba, kuma bai ga barazana ba tun da ya fara shiga wannan abin, wannan ba gaskiya ba ne. Duk wanda yake jin injiniya a program ɗin shi ya sha faɗa irin abubuwan da ake rubuto mai a saƙonni na barazana cewa za a kashe shi, za a yi kaza, za a yi kaza, wanda har dangin shi ma da na kusa da shi suke ce mai kada ya shiga Kano, kada ya shiga Kano. Duk wannan, duk inda ka saurari program ɗin shi zaka wannan ya faɗa mara bakin shi. Amma saboda rashin adalci ya zo ya ce bai taɓa fuskantar wata matsala ba, kawai kamar yana nuna cewa dai duk abin da yake dai ma kawai tare da gwamnati ma yake. Ya ga wannan ba adalci ba ne ba. Magana ta gaskiya, injiniya duk wanda ya ji shi ya san mutum ne mai aiki kuma saboda Allah. Duba da irin yanda wallahi Mustapha Ad.
No, ya get knocked off. Dan wanda mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Salam, ya suna, daga nake kira?
Abdulmalik Sunu suke magana daga Kano, Najeriya.
To, welcome. Ji magana dan wa, duniya na sauraron ka.
Malam Fuad Umar, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, abinda kake yi na alkhairi Allah ya mai maka da alkhairi.
Amin. Amin.
Wannan hanya da ka fito da ita ta wayar da kan jama'a da fito da gaskiya lungu da sako, Ubangiji Allah abin da kai tun duniya Allah ya mai maka da alkhairi ba sai lahira ba.
Amin.
Hanyoyin kuma da muke bi na samun nasarar warware matsalolinmu na Ashabul Kahfi, Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, duk munafukai Allah ya fitar mana da su zahiri da baɗini.
Amin. Amin.
Malamin mu kuma da ke cikin wannan hali, Ubangiji Allah ya kuɓutar mana da shi, Allah ya ba wa marasa kunya kunya duniya da lahira, Allah ya ja da zamaninka, Allah ya ƙara maka lafiya da zama lafiya.
Amin.
Malam Fuad, abinda nake son in faɗa a nan shine idan injiniya Warure ya daina tattauna akan wannan matsala, to mu muka cutu ba shi ba.
Haka ne.
To da Allah abinda muke fata shine duk wanda ya ce abu yake dan Allah, to batun ya ce ya da ana janyewa a Allah, da tuntuni Sheikh Abdul Jabbar ma Nasiru Kabara da tuntuni ya janye, da ba a kawo wannan halin da ake ciki ba. To lallai duk wanda matsala ta zo ya ce ya janye, muna ganin raunin imaninsa a wannan lamari namu. Amma abin da muke roƙonsa shine in dai dan Allah ake, to ba ma sai mun zo mun roƙe shi ba, a ci gaba da yin aikin Allah, ba sai mun gaya mishi ba, ba sai mun sa shi ba. Dama malam yana faɗa mana huɗubarsa ta ƙarshe kenan, duk rintsi duk wuya duk abin da muka gani a Allah nasara ne. To malam, da faɗar wani da hana wani yana sawa a bar Allah, to da tintin Sheikh Abdul Jabbar baya cikin wannan halin da yake ciki, da ba a kawo halin da ake ciki ba. To mu dai muna roƙon Allah duk munafukan da suke cikin Ashabul Kahfi, Ubangiji Allah ya bayyana mana su, wayanda muka sani da wayanda ba mu sani ba. Dama babu wata tafiya da ta rayu ta ƙare ba tare da an samu makiya a cikin tafiyar ba.
Mun gode maka.
Wallahi Malam Fuad, wasu ba makiya ba ne, a'a, gwargwadon imanin su kenan, amma ba makiya ba ne, imanin su ne bai kai ba. Amma su ma da ana ba da gudunmawa za su iya bayarwa, amma ba su iya bayarwa yadda wasu za su bayar ba. To a ƙarshe dai Malam Fuad, ina maka addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya da imani da zama lafiya.
Thank you, appreciate it. Mun gode maka danwa daga Kano, Nigeria. Ina ce mun doki kiran nan ga sunan, ba mu so su yi yawa ba, amma dai yana mini akwai abin da suke son su faɗi. To kaga dole ne kuma ta ba su dama suna fadiwa a ji su kuma nasu ra'ayi, domin sun saurara maganganun duka. Sa definitely suna da take, suna da taking da yake suka ba da taking nan, kila ya buɗe another door da yake zaya a samu more ideas. Shi yasa waɗanda kuke sauraron mu, mu doki kiran nan kuma kaɗan. Eh, mu doki kaɗan kuma sannan mu kulle phone lines nan. Assalamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Mustapha Ad, barka da warhaka. Ana magana da Mustapha Usman Adamu Gashuwa.
So, welcome to Kibla FM, duniya na sauraron ka.
Mustapha, ina maka fatan alkhairi.
Thank you.
Mustapha Ad, na ga ana ɗan tattaunawa game da al'amuran da ke faruwa tsakanin injiniya Warure da kuma Rabi'u Kaduna.
Na'am.
To magana ta gaskiya Mustapha Ad, al'amuran nan namu daman mun riga mun san tafiyar Allah dole sai an ɗan samu gurɓatattu a cikinta. To yanzu mu dai roƙon da za mu yi injiniya Warure, dan Allah dan Annabi, magana janyewa Ya yi haƙuri, tafiyar Allah ta riga ta gaji haka. Gwara in wani tsari zai yi na waɗanda zai yi ma'amala da su nan gaba, ya yi tsari da zai zama na ba ruwansa da kowa, ya zama na yana abu ne wanda zai zama na yana taimaka tafiya ba tare da wasu ma sun sani ba.
Beautiful. Na mun gode maka. Next caller, salam, ya suna, daga nake kira?
Eh, Abubakar Aljabbari ne ya sake dawowa, malam.
To, go ahead, yi magana minti 1, za mu duka wani kira daban. Minti 1 kawai.
Na'am, insha Allah. So kamar da yadda dai na faɗi shi ne, yana da kyau su bar wasa da hankalin mutane, a zo a yi magana ta da ta kawai. Na'am, in ya so a zo a yi mubahala in magana ta gagara, shi ne kawai saƙon da nake son in isar da shi. Iya nan ma ya isa halas kawai, in suna da ja su zo a yi mubahala.
Shi ne magana. Mun gode maka. Eh, shi ne gaskiyan magana. Eh, dan waya ce wai ya ji sakona da na sake da safin nan. Na ce wasu maganganun gaskiyan ba ji shayin mubahalan nan. Wane ce shi da wani ke wuni suka yi, shi da wani suka yi. Wannan da kaji wani ya ce wai shi da wani suka yi wani abu, su biyun kawai. Ko wani ya ce mishi kaza, wanga ce ban fada ba. Kai, in dai ba ka ciki, inda aka ce kamar wani ke fadan gaskiyan nan, kai kai tuntubi. Sai dai ka bar su yi mubahala, domin koko ɗaya cikin su ya nuna kaman shi wani hujja dai nuna nan ganga wasu abubuwan gaskiya, I don't know. Bayan carry wasu weight in those wasu abubuwan da yake ban da tabbas kan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Alaika salam wa rahmatullah, Brother Fawad, sunana Imam Abba Sharif daga nan Qatar.
Welcome to Qibla FM.
Masha Allah. To Brother Fawad, na ji abubuwan da suke faruwa, abubuwa marasa daɗi. Amma ni ba san menene matsalar 'yan Ashabul Kahfi ba. Duk wannan maganganun da ake gaba ɗaya ba wani abu wanda ya kama ba, babu wani abu wanda ya make sense a cikin wannan maganganun da ake yi.
No.
Yanzu Brother Fawad, duk wannan abin menene fa'idar wannan abin da ake yi? Enemies na Ashabul Kahfi dariya fa za su ringa mana. Dan Allah ka gani.
Gaskiya ne.
Abin da ya kamata a tsaya a concentration a kai ba shi ake yi ba. An zo ɗauko wani internal crisis wanda babu shi, na banza na wofi mara amfani. Dan Allah ka gane, Brother Fawad.
Gaskiya ne.
Shi wannan mutumin da yake, wallahi na rantse da hukuncin Allah, ni banda babata tun lokacin makabala ta dakatar da ni akan hayaniya, wallahi ko gwamnan Kano bai sha ruwa ba sai na sa shi a gaba. Duk irin zagin da na ga dama wallahi da shi da yan maja, ba mutum ɗaya wanda zan ɗaga kafa a social media, ba wanda ban zaga akan Malam Sarki ba. Ka gane ai, sai aka muna son Sheikh Abdul Jabbar ne dan zatin Allah, ba wani abu yake ba mu ba, ba wani abu yake ba shi ba, soyayya ce tsakani da Allah dan musa akan daidai yake. Ya kamata mutane su calm down, su kwantar da hankalinsu. Wannan rigimin ba su da amfani, ba su ya kamata a zo a facing ba. Abin da kamata a facing shine a sanya za a yi Malam Sarki ya fito daga inda yake. Ni wannan shine shawara ta, Brother Forward. Saboda haka shawara ta, dan Allah wannan rikicin a tashi, dan Allah a yi kasa. Nagode, assalamu alaikum.
Wa salam. A dan wa daga Qatar ya kira ya ba da contribution. Abinda ke ciki, wato magana ya yi very sketchy. In ka duba wani magana, ya zo ya yi siyasa ne, ya zo ya kafa ƙungiyar siyasa, ya jawo domin ya yi mutane Ashabul Kahfi, ya yi siyasan da shi ya zo ne. Duka manga maganan ga duka speculation ne, ba wani hujja da ya tabbatar haka nan. Speculation ne. Abin da kuma kake speculate kan shi baka da tabbas 100%. To wannan abin da yana da potential ya raba mutane, dividing su. An ka ce kai kuma da ka zo da wannan abin ya kara rabuwan, menene hujjanka? Za ka ba da wani maganganu ne da kai tunaninka ne fa, tunaninka kawai, ba hujja ba ne. Fahimtanka kan wani abu ba hujja ba ne, ra'ayi ne. Amma kamar da shi hujjar na she ka kawo evidence, she wani abin da yake material ne da yake da an examine zai nuna maganan nan. Kisan ka duba maganan cewa ya zo ya kawo ya kafa wani jami'in takara, ya zaɓe ce dan takarar Ashabul Kahfi ya zo, wannan nan duka tunanin shi wannan mutumin nan ne. In dai ba haka ba ne, sai ya kawo takardan da shi a Malam Ibrahim Warure ya rubuta ya ce ya kafa wani kungiyan siyasa, kuma ya sunan ƙungiyar na koko ya yi wannan abubuwan. In ba haka ba, kaga speculation ne. Kuma ta shanin wai za sai takarar nan, Abin da muka samu labari, wai wani group of individuals ne suka yi wani shawara, suna kama ya help su get involved politically. Ka gani, amma ban ji wani ya ce wai an kafa wani wato ƙungiyar takara da sunan Ashabul Kahf ba. Ban ji wannan ba. Maybe da yake kagan I'm not a member, maybe kun yi ne, ban sani ba. Amma in kun yi ne, ku share details da shi duniya su gane. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum, Fuad Umar.
Na gajiya.
Lafiya, alhamdulillah. Muhammad Kabir daga Bauchi, Najeriya.
To danwa, a fata alhairi, duniya kuma na sauraron ka, yi magana.
A gaishe ka, na kira ne saboda ban san an fara program ɗin ba sai yanzu ne a ƙarshe, ban san akan me ake tattaunawa. Na ce to bari in kira in gaisuwa kuma in jinjina akan ƙoƙari da ake yi saboda yi wa addinin musulunci hidima.
Mun gode maka ƙwarai, mun gode maka danwa Malam Muhammad Kabir daga namanta jihar da ya faɗi kai na sani kuma domin regular caller ne. Mun gode da contribution. Let's go, mu doko another caller yanzu na mu ji mai shi kuma, sannan mu kulle phone lines nan. Ina so mu ba wanda yake ba doki kiransu ba dama. In an tun an doki kiranka, ka bari wanda ba doki kiran shi ba ya kira. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Mustapha, sunana Umar Yusuf Aljabbari daga Lakwaja.
To, welcome to Cable FM. Duniya na sauraron ka, yi magana.
Yawwa, ina maka fatan alkhairi.
Alhamdulillah.
Muna godiya sosai dangane da irin wannan gudunmawa da kake bayarwa. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin. Amin. Thank you.
Sannan dangane da wannan topic da ake tattaunawa, abun da zan ce shine shi injiniya muna godiya sosai, lalle ya taka mana rawar gani wacce ba za mu taɓa mantawa da shi ba.
Haka ne.
Ya ba mu, ya yi ƙoƙari sosai ƙwarai da gaske, muna godiya. Sannan kuma muna ba shi haƙuri kamar yadda wani ɗan uwa ya faɗi a baya cewa ba a jayewa daga tafiyar Allah, duk rintsi duk wuya, haƙuri za a yi a ci gaba da yi. Da Allah kare amfani da yadda wasu ke fusata shi ko suke zagin shi ko suke bata mashi suna ya ce zai amfani da wannan ya janye. A yayi haƙuri da Allah, yayi haƙuri a ci gaba da wannan aiki, tafiya ne Allah, dole sai an yi haƙuri.
Ba shakka.
Sannan kuma ina kira ga 'yan uwa da Allah, duk wanda ake ma wani zargi ko ake munana mashi zato, to a kauda kai daga barin irin wayannan, a bar su, Allah ne zai maganin su. Idan ba manta ba, ai wasu sun sha fita kuma fitan ta sai zama alkhairi. Saboda haka duk wanda ake muna mashi zato, a yi haƙuri, a kauda kai, a ci gaba da addu'a, Allah zai
Amin, amin. Eh, dan wa samu wani network wanga break wurin nan. Batun cewa kaman Malam Ibrahim Warure bai je ya ziyarci Sheikh Abdul Jabbar ba daga Kano, a da cewa ya tafi Kano kusan su 10 ji su. Wannan tambayan nan gaskiya ana da shi da yake ana so a samu ancestry wannan tambayan nan. Ni kuma ina curious, ina son ji me yasa. Amma wannan kuma rashin bai te ya ziyaran ba bai take away from ƙoƙarin da ya yi nan duka fawo, bai gwada kaman zero ne. Abu ɗaya ne ya buɗe anya ne wasu su yi wannan speculation, shi dai abin ya yi, amma bai take away to ƙoƙarin da ya yi da yake kaga wasu na kira suna faɗi sun gani sun shaida, bai take away from wannan abubuwan. Amma ya clear mind wasu da yake an sa musu wani tunani daban. Kamar ni hakan ga ina curious in ji reasons, dalili, amma dai no way wannan bai bari na wani mugun tunani ko wani in ce a sam. Ina da wato yadda kaman yana son Sheikh Dr. Abdul Jabbar, yana son ci gaban shi, yana son a mishi adalci. Ina da wannan yadda, amma ina da wannan curiosity da yake ina son ji abin da ya sa, domin mutanen nan su kuma ko da yake kaga wani na nan bai son batun shi ya raise wannan maganan nan, shi na da yana in line, question nan legitimate ne, ba anything wrong with it. Ina ce nan mun kulle phone lines nan.
Mun doki kira, ba duka muka ɗauka ba, wasu mun doki a first come first serve, mun ji bakin su da maganan da yake sun faɗi. At the end of the day, don abin da mutum za ka yi ya base kan evidence. In baka da evidence, kaka shiga ka sa kanka kunya. Kuma in aka yi magana a bisa kan wani topic, shi kai kana gan kaman ba haka yake ba, maganan ba haka nan ba ne. To in ka faɗa da bakinka kawai, ba ka hujjan da ya zo ya buge farkon hujjan wanda kanshi aka sa ka yi magana ba, kana surutu ne fa, bai zo ko'ina. Cable FM, evidence for evidence ne. Mu yi magana kuma black and white, mu aje maka shi 110%. Until the next presentation, suna na Fuad Umar, website mu na Kibla FM. Oh no, wani kiran da ke labin ga problem kenan. In za a kulle line shi gan kamar they pushing pushing. Dan wanga kana da 30 seconds, kar ya wuce 30 seconds. Salam, ya sunan ka, me kake da shi daga faɗi? Me kake? Salamu alaikum. To ina ce shi.
Salam.
Don Allah yi magana, ƙarancin lokaci, mun yi sallama kusan su uku. Ba da maganan ka minti ɗaya, za mu sallama da duniya.
Mr. Fuad, ya hankuri, like kan live program ne.
Eh, wani program, eh, muna kan shiri ne yanzu nan.
Ok, ba damu, ina son yi magana kan batun Ibrahim Warure nan ne, amma Maganan nan like
Kan shi muke, kan shi muke. Kan wannan magana muke. Kan wannan magana muke. Shine.
Okay.
Me za ka faɗi?
Mr. Fuad, like ina plead for you, like every program ka duka, I want to participate, I want to say my abin ganga duka, amma it seems like ina find difficult to samu kafin in same ka. Wannan nake son yi magana farko, ina neman da a bani actual number da whenever you are in online program.
Na'am.
Then nan nemi yi magana kai na same ka. Ina magana da kai from Istanbul, Turkey.
Turkey, okay.
That's my problem. Only problem. Because like batun Sheikh Abdul Jabbar duka, every time duka ina son da ce wani abu, amma yana zama min abin ga. So that's my only problem.
No problem. No problem. Mun tura maka more numbers Kira.
That's only.
Mun
I don't know if this is the right number ne, I don't know.
Eh, it's the right number. Kana kan shirin yanzu nan, za batun Malam Ibrahim Warure za ka faɗi wani magana minti ɗaya kafin mu sallama da za mu gama shirin ke ga.
Eh, maganan dai batun Sheikh Ibrahim nan dai, like kamar maganan da 'yan wayen mu abin ganga Ashabul Kahfi suke maganan nan da suke maganan nan. Batun ya je ya gane shi kan daga abin gangan nan duka, it's normal, amma ba sun ma ba yanzu ba sun abin da ke cikin hankalin shi ba. The only problem we have to look about is like Abdul Jabbar na cikin prison. Ya za mu ya fito?
Shine the main goal. Gaskiya ne.
There are so many people outside Nigeria. They contribute with their money. I mean, addu'o'i, etc., etc. Could you imagine? Wallahi tallahi, Mr. Fuad, akwai, there is one of my brother da yake cewa yana Ghana ne. Ya ba da kuɗi a yanka shanu musamman roƙon Allah kan batun a buɗe a release Mr. Abdul Jabbar, Sheikh Abdul Jabbar, sorry.
Eh, za ka sura ko sun niyya ne. Ya salam. Na'am, na'am. Mun ji ka.
Ka gane ko?
Na'am, muna ji.
To shi yasa maganan da kenan ba wai dole ya ce ya ja ganin shi yanzu ba. Asa tunawun nan problem da ake kai ne, ya za ya sake Abdul Jabbar. Ya shigo Kano so 10 times, 20 times, that is not the matter. To duba tunda da yana da ways and means da yake yi, ya iya ya da wani hanyar da aka yi aka je za a taimaka ma Ashabul Kahfi, ba don ma an cewa shirmin da suke yi da wasu su ba.
Gaskiya ne.
Gayin nan baban nan su bi shi da sannu da hankali.
Yana da so much to contribute.
Duk wani abin da za su yi su benefit cikin lamarin tafiyansu shi ya hiya. Ba batun a ji a ga Abdul Jabbar ba, in ya kai a the right time a je ya je ya ga Sheikh Abdul Jabbar, ya je ya gan shi. Ka gane ko? Eh, gashi nan ya ce wani yana gudu ma ya je ya gane shi a recording su. Bangan nan there are so many kind of problems da ya kamata.
Magana na ke. Salamu alaikum. Mr. Fuad, don Allah ka yi ƙoƙari.
Za a tura maka, za a tura maka insha Allah. Eh, mun gode ƙwarai danwa daga Turkey da ya kira. Ina ce shikenan, mun kulle phone lines na officially. Maganan dan wannan gaskiya ne. Abin da yake da muhimmanci shine freedom for Sheikh Abdul Jabbar. Yana kurkuku. Zuwa ya je ya ziyarce shi bai te ba, kamar da na ga muku, bai take away from effort shi da contribution shi da duka, nothing. Amma ya end wannan speculation da ake spread cikin hankulan mutane, ya help be clear wannan abin da, domin abin da ya sa nake cewa kamar bai da too much important. Akwai Sheikh Muhammad Lamin Jos, ina ce an yi wani magana ka ce bai te ya ziyarce shi ba, bai san shi ba, ba saba gamuwa ba. To yanzu da ya je ya gan shi suka gamu da junan sunna, me ya change? Abin da yake yi yana da kafin ya je ya meeting shi yana yi, wanda bai yin kuma, wato wanda yake yi yana yi the same thing, nothing, abin wani bai change ba. Amma da inda kana kusan kana da wato anya zuwa ka duba lafiyan shi dai, definitely wani abu ne da yake yana da good, ya paint good picture. Shi yasa wannan wurin na gaskiya ya it's just nice, yana da kyau. Amma sai mun ji dalilai, sai mu gane more towards wannan tambayan nan. Until the next presentation, sunana Fuad Umar. Na hope dukan ku have a good day. Na ce muku peace.